إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 3 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 5 ga watan 11 shekara ta 2024. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna nan a cikin abwabu saumi ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na 56 a ciki, shine ko babu ma ja a fi saumi dahri, babin da ya zo zai mana bayani me hukuncin azumin shekara guda. Mutum ya shekara yana azumi ba ranar da zai ci. Wasu ka ce har ran sallah da ranar irin me ake cewa ayyamut tashriqi, wasu ka ce in ban da ran sallah ne da ayyamut tashriqi ba matsala. To duk za mu ji. Ana ganewa? Eh, azumin shekara guda ba sha. To za mu ji babu kyau, haramun ne. حدثنا قتيبة وأحمد بن عبدة قال حدثنا حماد بن زيد عن غيلان بن جرير عن عبد الله بن معبد الزماني كده عن أبي قتادة، تابعي نشي عبد الله بن معبد عن أبي قتادة. An gane? Eh, sai dai shi yana da ɗan rauni kaɗan, sai yasa Imamu Tirmidhi ya ce hadisin nasa hasanun ne, saboda abu an gane ko, saboda Abdullahi bin Ma'badin Az-Zammani. Ana bi Qatada, daga Abi Qatada kala ya ce qila ya Rasulullah, an faɗa aka ce ya annabin Allah, kaifa bi man sama dahra, me hukuncin wanda ya azumin shekara guda, ya shekara yana azumi, ya hukuncin sa yake? Kala, sai annabi ya ce la sama, bai azumi ba, wala faɗana, bai sha ba. Da ya shi na sha yi to bai azumi ba, ballan na ce ya buɗe baki. A wata ruwayar awalam yasum, shakku ne lirawi, lam yasum wa lam yuftir, bai azumi ba, bai buɗe baki ba, babu azumin. Ai an Abi Qatada, an karɓo daga Abi Qatada radiyallahu anhu kala ya ce kila aka ce ya Rasulullahi, ya annabin Allah, kaifa bi man sama dahra, me hukuncin wanda ya azumin shekara? Ai kaifa haluhu, ya halinsa yake? Hal huwa mahmudun, shin azumi ne na abin yabo wanda ake so a yi, am mazamumun, ko kuma aibi ne ba a so a yi? Kala, sai annabi ya ce la sama wala a fadara, ai la sama sauman fihi kamalul fadila, bai azumi ba azumin da za a ce ya samu falala cikakkiya, bai ba. Kuma wala a fadara, gashi bai buɗe baki ba, an gane, fitran buɗe bakin da yamna uju'ahu wa adashahu, da zai hana mai yunwa da jin kishirwa, kaga ya cutar da kansa, shi bai ci ba, an gane ko, eh, buɗe bakin da zai hana shi ya ji yunwa ya ji kishirwa. Audin nan lishakki ne, kokonto ne ga ɗaya daga cikin masu ruwayar da ya ce lam yasum wa lam yufatir, ai kamar yadda ya zo a cikin Sharhu Sunna, ma'anahu, ma'anarsa addu'a wa alaihi, addu'a annabi yamar, irin bakar addu'an nan ce, ai zajaran lahu, dan tsawatarwa gare shi. Waye juzu, zai iya waye zama labari ne, ai ma'ana kada Allah ya karɓi azuminsa, kada Allah ya karɓi buɗe bakinsa. Kaga shine du'a Allah, addu'a ce zajaran dan tsawatarwa. Wasu suka ce kuma labari ne kamar yadda da na fassara din, an gane, bai azumi ba, bai yi buɗe baki ba, shi bai azumi ba, ban ba shi da ladan azumi, kuma bai buɗe bakinsa ba, ya tsare kansa daga jin yunwa da jin kishirwa. Wa huwa daidai yake da hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, shi ma da ya ce ya Rasulullahi, zan yi azumin shekara, ai ni ina da ƙuruciya, ina da ƙarfi, zan yi azumin shekara. Sai annabi ya ce la sama man sama la abada, babu azumi ga wanda ya azumi tutur yana yi kullum a cikin azumi yake, ba shi da wannan azumin. An gane? Eh, ba shi da wannan azumin. La sama, sai da annabi ya faɗa su uku, yana la sama man sama la abada, la sama man sama la abada, muttafaqun alaihi. Ba shi da azumi, ba shi da azumi, ba shi da azumi wanda ya azumin tutur kullum a cikin azumi yake shekara guda, ba shi da wannan azumin. Wasu malaman suka ce ai talafu, sun yi ainihin wato saɓani wajen yaya ma'anar wannan hadisin yake. Wasu suka ce addu'a ce a kansa aka yi mara baka, kada Allah ya karɓi azumin wanda ya yi azumi Titir kullun yana yi, kada Allah ya karɓi azumin sa. An gane, karahiyatan, saboda ba a son wannan aiki nasa da yi. Wa zajaran lahu, dan a tsawatar da shi daga wannan aiki da yi. Wasu kuma suka ce labari ne, kamar da dai wancan ma'anar ta yi. Fa adamu iftarihi zahirun, wa amma adamu sawmihi, rashin azumin sa saboda ya saba sunna annabi da aka ce ba shi da azumi. An gane, eh, wancan da aka ce daman bai ci ba, wannan zahiri ne, amma saboda ai bai ci ba, ya wahalar da kansa, ya ta fama da yunwa. Ina fata an gane ko. To ai ma'ana Allah yunwatar da shi, Allah ya sa mai kishirwa. An gane shi kuma wannan kada Allah ya karɓi azumin sa. To in ka ɗauka a matsayin addu'a ce. Wasu suka ce saboda zai cutu ai, in mutumin da zai azumi ta shekara guda ya cutuwa zai yi. An gane, domin zai iya bayuwa zuwa ya hallaka kansa, ya jefa kansa cikin hallaka. Zai iya bayuwa ya gaza, an ce za a yaƙi, duk mutumin da yake azumi baya sha ba zai iya yaƙi ba mala. An gane, ya rame ya fatattake da wasu haƙoƙin ma daban duk ba zai iya ba da su ba, dan ko haƙƙin iyalinsa ba zai iya ba. Mutumin da za ce kullum a cikin azumi yake, kullum a cikin azumi yake, malam zai iya kashe kansa, zai lalata kansa, wasu haƙoƙin ya gaza yi, sallah ɗin nan a jami'i, an gane ko, eh, biyan buƙatun iyalansa, fita kasuwa ma neman abu duk ba zai iya ba, ce kullum cikin azumi ba zai iya ba. Wannan hadisi na Abi Qatada akhrajahu Muslimun, Imam Muslim ya fitar da shi, dogon hadisi ne. Akwai ayyuma guda 14 da suka fitar da wannan hadisi. Wa fil babi, inji Imam Tirmidhi ya ce a wannan babi, an Abdullahi bin Amrin, an karbo irin wannan hadisi daga Abdullahi dan Amru, shine wanda muka yi dazu, la sama man samal abada, la sama man sama abada. Shi ma yayi tambaya ne akan zai iya irin wannan azumin na shekara guda. Annabi ya ce ba azumi ba ne, bai ba. Wa Abdullahi bin Shahiri, akwai irin wannan hadisin da aka rawaito daga Abdullahi dan Shahir, wa Imran bin Husayn, da Imran dan Husayn, wa Abi Musa, da Abi Musa, guda hudun nan ga su malam ya jero mana hadisan su. Qala al-Iraqi, al-Hafiz al-Iraqi ya ce wa fil babi, a dai wannan babin, mimma lam yadhkurhu at-Tirmidhi, akwai wanda Imam Tirmidhi bai gano su ba. An gane, ga sanan wajen mutum 11 su ma sun rawaito irin wannan hadisin. An Umar, an karɓo irin wannan hadisin daga Sayyidina Umar, wa Abi Juhaifata, wa Abdullahi bin Umar, wa Asma'u binti Yazida, wa Ubaidillah bin Muslim al-Qurashi an abihi, wa Amr bin Shurahbila, wa an rajulan, da wani mutum min ashabin nabi, wanda sabban annabi ne, wa Ali bin Abi Talib, da Ali dan Abi Talib, wa Abi Malik al-Ash'ari, da Abi Malik al-Ash'ari, wa Jabir bin Abdullah, da Jabir dan Abdullah, wa Ibn Abbas, da Ibn Abbas, mutum 11 ga huɗu, nawa kenan? 15. Sun duk rawaito irin wannan hadisin. Su ma a nan babban malamin mai ta jero mana, ya kwakulo mana ruwayoyin nasu da ya kawo mana su. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Abi Qatada, hadisin nan na Abi Qatada hadisin hasanun, hadisi ne mai daraja hasan. Me yasa Imam Tirmidhi ya ce ma hadisi ne mai daraja hasan, tare da kuma Imam Muslim ya fitar da shi? Idan Imam Muslim ya fitar da hadisi, ai mafi yawa cewa yake hasanun sahihun ma, ko Imam Bukhari hasanun sahihun, suka ce saboda wancan bawan Allah. An gane, Ma'abadun ɗin nan ko, eh, Abdullahi bin Ma'bad ɗin nan ko, Al-Zimmani din can da muka faɗa, shine Abdullahi bin Ma'bad Az-Zimmani, shine dalili da shi a nan ruwayan ta sa a isnadin sa ya ce da shi mai daraja hasan ne. Ana gane karatun, shine dalili, amma hadisi ne gangariya. Wa qad kariha qaumun, inji Imam Tirmidhi ya ce wasu mutane sun karahanta, min ahli ilmi, mabota ilimi, siyamad dahari, sun ce azumin shekara guda kana azumi haramun ne. Wa qalu, suka ce inna ma yakunu siyamud dahr, ai azumin siyamud dahr su a wajen su, idza lam yufṭir yawmal fitri, idan bai sha azumi ba ranar sallah karama, wa yawmal adha, da ranar sallah babba, wa ayyamut tashri'i, da ayyamut tashri'i. An gane, shine ɗaya ga sha nawa, ɗaya ga sallah ko biyu ga sallah, uku ga sallah. Faman afadara hadhihi al-ayyama, sai suka ce duk wanda ya sha azumi, an gane, ya sha ruwa, ya sha, ya ci abinci a waɗannan kwanaki ɗin nan guda biyar, faqad kharaja, haƙiƙa ya fita, min haddil karahiyya, daga haddin karahiyya. Su ma ba yadda da su ba. Malam ya ce su ma waɗannan ra'ayin nasu ba yadda da shi ba. Wala yakunu kada sama dahra kullahu, inji wasu fa, ba za a ce mar yayi azumin shekara ba inda ya ware waɗannan kwanakin kawai bai ba. Kaji fa da sai annabi ya ware din, ko ba haka ba ne? Amma annabi cewa ila sama man sama dahara, ko la sama man sama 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 abada, ko la sama man sama abada.
To waɗansu malaman ba su yadda da su ba. Haka za ruya, haka aka rawaito wannan fahimtar dai an Malik bin Anas, daga Malik dan Anas, wa huwa qawlu Shafi'i, shine faɗin Imam Shafi'i ma. Wa qala Ahmad, an sami Imam Ahmad ma wa Ishaqu sun faɗi nahawan min hadha, irin wannan fahimta. Wa qala, suka ce ai la yajibu an yufṭira ayyaman ghaira hadhihi la khamsati al ayyam allati naha Rasulullahi anha, baya wajaba. An gane, a ce me, a ce ainihin wato ya buɗe bakinsa a waɗannan kwanaki illa waɗannan kwanaki guda biyar da annabi ya hana yin azumin su, shine yawmul fitri wa yawmul adha wa ayyamut tashriqi. In dai bai yi azumi a waɗannan kwanakin ba, bai da matsala, azumin sa yayi. In ji waɗannan bayan Allah. Shine qala al-jami'u afallahu anhu, babban malami afallahu anhu ya ce to tunda Imamu Tirmidhi ya dan kawo sabanin nan na malamai, to bari mu dora mu ƙara kawo ma, mu ma bari mu kutsa mu kawo sabanin malaman gaba ɗaya da kuma tahqiqin su ɗaya bayan ɗaya. Yace malam an yi saɓani akan, an gane, wato mabota ilimi sun yi saɓani akan hukuncin azumin me, azumin wanda yake azumin shekara gaba ɗaya. Yace zahaba Ishaq bin Rahawaihi wa ahlul zahiri, da ahlul zahiriya, ila karahatihi, cewa haramun ne mutlaqan, kai tsaye. Ai ma'ana ba sai an togace kwanakin cin guda biyar ba, an gane, a'a ya togace waɗancan kwanakin guda biyar ko ya yi su, malam haramun ne kai tsaye. Sawa'un a faɗara, ga karatun nan, ai kalmar mutlaqan, sawa'an a faɗara ya ci abinci al-ayyamal khamsa, kwanakin can guda biyar da aka hana. Wannan shine ruwaya da aka rawaito daga Imam Ahmad. Wa qala al-Asaram, Asaram ya ce qila li Abi Abdullah, an faɗa ga Abi Abdullah, fassara Musaddadu, aka ce Musaddad ya fassara qaula Abi Musa, faɗin Abi Musa da annabi ya ce man sama dahara, wanda yayi azumin shekara guda, duyiqat alaihi jahannama, kai jahannama ma in ya shiga ciki sai an ƙara kuntata ma ita, kai ba za a buɗe ma ita ba ma in ya shiga jahannaman ma, la to ga ko ai haramun ne, sai an kuntata ma ita. Ai ma'ana sai ya ce fala yadkhulaha, ai ana nufin wai ba zai shige ta ba. Fa zahika, kawai sai ya dariya. Da aka fassara wannan hadisin aka ce ai ga abin da ake nufi, ai wai ba zai shige ta ba, sai ya dariya. Ya ce man qala hadha, waye yayi wannan fassarar? Ya ce waye yayi wannan fassarar? Fa ina hadisu Abdullahi bin Amrin, ina hadisin Abdullahi dan Amru? Annabi ya ce la sama man sama dahra, annan nabi ya kariha zalika, annabi ya ce baya so, annabi ya ce haramun ne. Wa ma bihi, ina shauran hadisan min al hadisi, na hadisai da suka yi bayani guru-guru, babu hadisin, sannan kai ka ce ba matsala. Ya ce a ni ban yadda ba. Wa qala Ibn Hazm, Ibn Hazm ya ce la yahillu sawmu dahra aslan, ya ce azumin shekara guda kana yi kwata kwata bai halatta ba. Ayyi ani annahu ya harumu, haramun ne. Qala al-jami'u afallahu anhu, babban malamin mu Muhammad al-Itibi ya ce ni ma bari tsoma baki. Ma za ba ilaihi Ibn Hazm, ya ce abin da Ibn Hazm ya tafi akai huwa al-haqqu, gaskiya ita ce magana ta gaskiya Indiya wajena, kama ya ti tahqiquhu, kamar yadda zan kare ma tahqiqi nan gaba. To shine sai ya jero mana maganganun da malamai suka ta tayi, gashi nan Malikawa ne, Shafi'awa ne, Hambalawa ne, an gane, yayi ta kawo maganganun ga su, kun gansu ko kowanne yana kawowa ana rangade hujjarsa. Daga ƙarshe ya ce qala jami'u afallahu, an al'adarsa ce ko zai bi maganganun malaman nan gaba ɗaya ya kawo, sannan ya ta kawo hujjoji, an gane, yana ana rangade su, ana rangade su. Daga ƙarshe sai ya ce kada ta bayyana bima sabaqa, ya bayyana dangane da waɗannan maganganu da suka gabata, anna arjahal aqwali, mafi rinjayen maganganu, qaulu man qala, wanda ya ce bi tahrimi siyamid dahar, wanda ya ce haramun ne azumin shekara guda kai kana yi, haramun ne malam. Yace li zawahiril adilla, saboda bayyana dalilan, kamar hadisin la sama man sama abada, wannan hadisi ne bayyananne malam, annabi ya ce babu azumi ga wanda ya azumin shekara, sai kuma ka ce akwai. Wa hadisu, da hadisin man ragima an sunnati, akan wannan aka yi mata tambaya, ya Rasulullahi, za a iya azumin shekara guda? Annabi ya ce duk wanda ya kyamaci sunnata fa laysa minni, ba ni ba shi, dan ni ba na yi. Qalahu, annabi ya faɗi wannan maganar ne liman qala fa, ga wanda ya ce asumu wala afaturu, ya annabin Allah zan ta azumi ne ba zan buɗe baki na ba, kaga shekara guda kenan. Shine fa annabi ya ce fa man ragima an sunnati fa laysa minni. Yanzu duk wannan ba su isa ba, yake ce a ba matsala. Wa hadisu, da hadisin da annabi ya ce mana amala amalan, Wanda duk ya aikata wani aiki, laysa alaihi amruna, alhali babu umarnin mu akan wannan aikin, wa huwa raddun, babu shi. Annabi ya ce kai, annabi ya ce kada yi, kai kuma ka ce ba matsala. Wa hadisu, da hadisin man ahdasa, wanda ya kirkiro wani abu, fi amrina, a cikin lamarin nan namu na addini, ma laysa minhu, wanda babu shi a ciki, fa huwa raddu, an rugurguza shi fa, an mayan masa fa. To ni ba na yi kuma ban ce ayi ba, to in kuma mutum yayi zai zama kenan. Wa hadisu, da hadisin duyiqat alayhi jahannamu, ko yayi azumin in ya shiga jahannamu ma sai an kuntata mai ita. To duk waɗannan hadisai su ne in ji malam Itobi yake ta jerowa, duk wanda suka ce haramun ne da wannan hadisi suka dogara. Shine yanzu ya dunkule magana yake ta kawo mana, ya ce duk da waɗannan, ya ce kai wa hadisu, da hadisin kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a bata ce, wa kullu dalalatin finnar, kai wa gairi zalika, da wani wannan dai. Yace fa hadhihi al-adilla, waɗannan dalilai, idza lam tufid at-tahrima, idan ba a ce dalilan nan sun ba da ma'ana haramci ba, to fa mallazi yufiduhu, to kuma me za su ba da fa'ida? Wani karatu za su koyar? Wace ma'ana za su koyar in ba a ce haramun ba ne? Kai, inna hadha lahu al-ajab al-ujab. Yace kai wannan abun mamaki ne, a ce duk waɗannan hujjojin da an gansu, amma mutum ya kafe ya ce ba matsala ka yi. Yace kai inna hadha lahu al-ajab al-ujab, kai wannan abun na ban mamaki ne. Ya kawo maganganun malamai da dama da suka tafi akan haramun din ne. To shine ne duk wannan hujjojin nasa duk da suka kawo ne su ma irin su Imam Shaukani, irin su Imam Ahmad, irin su Ibn Hazm. To shine dai tattaro su a nan, ya ce shi ma dai yana ganin wannan shi ya farin jayi. Allah ya datar da mu. Mun gama da babu. Babu ma ja fi sardi sawmi, babun da ya zo akan jera azumi. Ba ka sha yau ba gobe ka ci, yau ka yi kawai kai ta tayi kai sati kana yi ko kai wata kana azumi. Ya halatta ko bai halatta ba? Shi kuma bari mu ji shi shi ma. حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب تابعيني عن عبد الله بن شقيق تابعيني، رواية تابعين عن تابعين كنا. قال عبد الله بن شقيق يتي سألت عائشة، na tambayi sayyida Aisha an siyamin nabiyyi, yaya annabi yake azumi? Qalat, tace kana yasummu, ya kasance yakan azumi, hatta na kula hammu ce kada sama kai annabi yana ta azumi, yana ta azumi, wai fudiru wani jibin kuma sai daina, sai ta cin abincinsa, hatta na kula hammu ce kada faɗa kaga annabi baya azumi, yana ta cin abincinsa. To yana irin wannan azumin. Qalat, tace kai wa ma sama rasulullahi shahran kamilan, annabi bai taba azumce wata guda cirba illa ramadana, sai azumin ramadana. Amma za ka ga yana ta tayye kwana 5, kwana 7 yana ta azumi, wata ran kuma yayi ta tayye ki ya ki wajen kwanaki shi ma baya yi, yana yin haka. Shine surdu din, shine sawmu surdi. An gane da kyau ko? Ana Abdullahi bin Shaqiqin al-Uqaili, an karbo daga Abdullahi dan Shaqiq al-Uqaili, annahu qala sa'altu Aishata, na tambayi sayyida Aisha radiyallahu anha an siyamin nabiyyi, a ruwayar Imam Muslim, qala cewa i qultu, na ce li Aisha, hal kana nabiyyu, shin annabi ya kasance ya sumu shahran, yana azumin wani wata ma'alumin sananne da za a ce ya yi azumin sa gaba ɗaya, suwa ramadana, in ba azumin ramadana ba? Qalat, sayyida Aisha tace kana yasumu ayyaman kathiratan, annabi yana azumin wasu kwanaki masu yawa mina shaharin, daga wata, hatta na kula har mu ce kai kada sama, annabi yana niyyar yi azumin wannan watan gaba ɗaya ne, amma ba sai ga ya daina kuma baya azumce shi gaba ɗaya. Shine ƙarshen karatunta. Wai fudiru, yana kuma sha ayyaman kasiran, kwanaki masu yawa, mina shaharin, daga wata, hatta na kula har mu ce kada a fadara, kai annabi ba shi da niyyar ya azumce wannan watan baki ɗaya, ba shi da niyya. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ta Imamu Muslim ta ce kana yasumu, ya kasance yana azumi, hatta na kula kada sama, annabi yana ta azumi, kada sama yana ta azumi, wa yubriru, yana kuma buɗe baki baya azumi, hatta na kula kada a fadara, kada a fadara, wai da maimaitawa. Kaga annabi gaba ɗaya malam baya azumi, baya azumi, baya azumi. Qalat, ta ce wa ma sama rasulullahi shahran kamilan, annabi bai taɓa azumin wani wata ba cikakke, illa ramadana, sai ramadana, wa inna ma lam yastakmil ghayra ramadana. Wasu suka ce abin da yasa baya cika azumi da yin, baya cika wata da yin azumi sai ramadana, dan kada wasu ɗauka wajibi ne, dan da zai yi cir sai wadansu ɗauka wajibi ne, sai su ma su rinka yi. Wannan hadisi na Abdullahi min ruwayat Abdullahi, ruwaya amma Abdullahi bin Shaqqiq ɗin nan Imam Muslim ya fitar da ita irinta. Akwai ayyuma guda 13 da suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisi. Bayan hadayin nabi.
Wannan hadisi yana nuna mana koyarwar Annabi fi siyamihi, wajen yin azumin sa, fi gairi Ramadana, in dai ba azumin Ramadana ba ne. Wa minha, daga cikin fiqhin hadisin nan, istihbabu, lalle ana son kada mutum ya bar wani wata daga cikin watanni bai azumin sa ba. Ana so ko yaya, kowane wata in ya kama, ko ayyamul bid ka ringa yi, ko Litinin da Alhamis ka ringa yi. A ce wata ya shige ba kai azumin sa ba, malam, ba a so. Dan mu lura, tunda tana nuna duk wata idan ya kama Annabi yana yin azumi a ciki. Wa minha, daga fiqhin hadisin nan, bayanin anna sawman nafali, cewa shi azumin nafila ba a keɓanci wani zamani da yinsa ba. An gane ko? Bal a'a, kullu sana salihatun lahu. Ba keɓanci a ce shi azumin nafila ba ka ware ka ce sai wani wata kawai zan. A'a, duk shekarar ana buƙatar duk wata rana ka yi. Illar Ramadanu, Ramadana ne aka keɓe aka ce ka yi gaba ɗaya. Wal idi wat tashriq, sai ranar idi, sai ayyamu tashriqi shine ba so ya azumi. Amma in ba haka ba, kowace rana, an gane, daga cikin ranakun shekara kana da dama ka yi azumi. Kuma haka ake so ka ringa yi, ka ware kowace rana an ga dama ka yi azumi. Ba ka ce ni a lallai sai lokaci kaza zan ringa yi ba. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, bayanu ma kana alaihi salafu, an mana bayanin abin da magabatan mu suke kai na tsananin neman ilimi, suna da tsananin neman karatu malam, wa shiddati, da tsananin son su sanya halayen wani Annabi yake ne, an gane, a azumi da waninsa, hatta ya qtadu bihi, dan su koyi da shi. Za ga komai na Annabi sahabbai suna bin diddige, wai ya Annabi yake yi, ya Annabi yake. Haka ya kamata mu ringa yi. Dan me? Dan mu ringa koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa fil babi, inji Imamu Tirmidhi ya ce a wannan babi, an Anas, akwai irin wannan hadisin daga Anas, wa Ibn Abbas, da Ibn Abbas, da ya kawo su. Kana al-Iraqi, Iraqi ya ce a babun nan akwai wanda Imamu Tirmidhi bai ambata ba, an gano su. Akwai an Abi Huraira da kuma Hamzatu bin Amru al-Aslami, ƙwaya biyu ne. Idan ka hada da wancan sun zama nawa? Sun zama huɗu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Aishata, hadisin nan na Sayyida Aisha, hadisun hasanun sahihun. Da ba shi na ladarsa ba, tunda Imam Muslim ai ya fitar da shi dan gaya maka. A wata ruwayan ma kawai cewa yi sahihun kawai, a wata nusar kamar a nan hasanun sahihun, Imam Muslim ya fitar da shi. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد، حميد الطويل ake nufi, an Anas bin Malik. Akwai Humayd al-mai, akwai Humayd al-Qasir, shi wannan bai inganta ba. Din da kaji an ce an Humayd al-Qasir, kuma wanda duk ya rawaito da in kaji an ce an Humayd an Anas, to dawilin ake nufa, shine wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suke fitar da karatu daga wajensa. Daga Anas dan Maliku annahu su'ila an saumin nabi, Imam Malik ya ce an tambaye shi akan yaya azumin Annabi yake. Kala, sai ya ce kana yasumu min ash-shahri, yakan yi azumi a wata, hatta nara, har mu rinka gani, kai har mu rinka zatan, annahu la yuridu an yuftira minhu, kai annabi ba zai buɗe baki a wannan watan ba. Ta azumi, ta azumi, har mu rinka cewa kai annabi ba zai sha ba fa. Wa yuftiru, sai kuma mu ga ya sha wani jibon a wani watan kuma. Hatta nara, har mu rinka ganin, annahu la yuridu an yasuma minhu shay'an, mu ce kai annabi ba zai azumi a wannan watan ba. Kaji al'ada sa kenan, kawai duk sanda ga dama ya azumin sa. Ina fata an gane. Eh, wani jibon kawai watan gaba ɗayansa sai ga ba zai ba ma, sai kurin koya kusa ƙarshe he ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu, shikenan, haka yake yi. Wa kunta la tasha'u, kai ba za ka so ba, an la an tarahu min al-layli musalliyan, ba za ka ce kai ni ina son ga annabi yana sallah da daddare ba, illa ra'aytahu musalliyan, sai kaga yana yi. Wa kuma me, wala na'ima, ba za ka ce kai ni ina son ga annabi yana bacci ba, illa ra'aytahu na'iman, sai na ga yana bacci. Wato baya tsaye daren gaba ɗaya ba kenan, kuma baya bacci a daren gaba ɗaya. Duk sanda kake so kaga annabi yana sallah ya kaga yana yi. Duk sanda kake so kaga annabi yana bacci da dare ya kaga yana yi. Ka ce kai ni so nake ga, eh, kurin kana leƙa ya ga yana ta bacci. Kai ni so nake gan shi yana sallah ya kaga yana yi. Me karatun yake nunawa? Baya tsaye daren gaba ɗaya yana ibada, yana kiyamul laili, baya tsaye wa daren gaba ɗaya yana bacci. An gane, ana ɗaukar ɗan wani lokaci a yi ibada, sannan a kwanta kuma a yi bacci. An Anas bin Malikin, an karɓo daga Anas dan Maliku, annahu sa'ila an somin nabi, an tambaya akan yaya azumin annabi yake. Ai kala, ya ce kana yasumu ayyaman kafira, yana azumin kwanaki masu yawa, mina shari, hatta nara, har sai mun zaci, an gane, hatta nara, har sai mun zaci, annahu la yuridu an yufṭira minhu, kai baya so ya sha daga wannan watan, haka muke zata. Wai buliru, wani jikon kuma yana ta cin abinci a watan, hatta nara, har sai mun zaci, annahu la yuridu an yasuma minhu shay'an, Kai ba zai azumi a wannan ainihin wato kwanakin ba. Wa kunta la tasha'u an tarahu min al-layli, ai ba za ka so ka ga annabi ba a wani ɓangare na dare. Ai fi ɗin nan, min al-layli ɗin nan ana nufin fi ba'd al-layli, ai fa min ɗin nan a nan bi ma'ana fi min al-layli a wani ɓangare, ko ka ce min ce tabaidiyya, ko kuma a'a tana nufin fi ba'd a wani shashi. Ba za ka so ka ga annabi yana ainihin qiyamul layli a wani ɓangare na dare ba, sai ka gan shi dan baya ainihin wato me, baya ainihin wato tsayewa daren baki ɗaya. Wala tasha'u, ba za ka so ka gan shi ba a wani ɓangare na dare yana bacci, ai sai ka ga yana baccin. Wa ma'ana hadha anna salatan nabi, sallar annabi, wa nawmahu, da baccin sa, ma kana makhsusaini bi waqtin duna waqtin, ba yana keɓanta su da wani lokaci ba zuwa wani lokaci. An gane? Bal a'a kana mukhtalifaini, da yana ɗauka wani lokaci takamaimai sai a wannan lokacin yake yi, to da shine in ka tashi sai ka ce sai ka kirda da wannan lokacin. Ai ana ganewa, yan gane ko? A'a, daidai yake da hadisin Sayyida Aisha, wa kullu waqtin, kowane lokaci, salla fihi, yana in ya ga dama yana sallah a ciki a hayana, in ga dama yana bacci a cikin sa a hayana. Yana daidai da hadisin Sayyida Aisha tace kana ya kasance yana yin sallah, kana ya qumu, ya kasance yana yin sallah min awwalihi ko wa awsadihi ko wa akhirihi. In ya ga dama yayi a farkon dare, in ya ga dama yayi a ƙarshen dare, in ya ga dama yayi me, yayi a tsakiyar dare. To kaga yana daidai da wannan ruwaya ta sayyida na Anas. Dan Allah kuna ganewa? Min kullin layli qad autara, haka tace. A kowane lokaci na dare, ba lokacin da annabi ya kiyamul laili ba, farkon dare, tsakiyar dare, ƙarshen dare. Yayi daidai da wannan karatu, yayi daidai. Fadalla ala anna khabaraha al-awwal, ashe labarin ta na farko mahmulin alama kana yaf'aluhu fi ba'd al-ayani, akai da take cewa wani sa'in ƙarshen dare yake kaiwa. Annabi yana kasancewa idan ya ji kukan zakara, ta faɗi wannan karatun, sai ya tashi ya kiyamul laili. To tana nufin ba kowane lokaci ba ne, wani jibon annabi yakan jirkinta sai can ƙarshen dare sai ya kiyamul lailinsa. To shine sai ka haɗa wannan magana tata da maganar sayyidina Anas, min kullin layli qad autara, a kowane lokaci na dare annabi ya yi kiyamul lailinsa, ya yi sallar wuturinsa. Shine tace min me, min awwalihi wa akhirihi wa awsadihi wa intaha witruhu ila sahari. Ana gane karatun da kyau? Allah ya ƙara ganar da mu. Wannan hadisi na Anas dan Maliku shi ma Imam Bukhari ya fitar da shi. Akwai ayyuma guda 11 da suka fitar da wannan hadisi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun. Baka je Imam Bukhari ba ya fitar da shi. حدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن مسعر وسفيان عن حبيب بن أبي ثابت عن أبي العباس عن عبد الله بن عمرو، daga Abdullahi dan Amru, قال ya ce قال رسول الله, annabi ya ce afdalus sawmi, fiyayyen azumi, sawma akhi Dawuda. An gane? Azumin annabi Dauda, azumin dan uwana annabi Dauda. Kana yasum, aka ce Rasulullahi yake azumin? Yace yana azumin wuni yau, wai fitir yauman, yana kuma sha wuni. Yau zai yi, gobe ba zai ba, jibi yayi, gata ba zai ba, citta yayi, an gane ko? Eh, kuma citta citta ba zai ba, ko cittaro, an gane? Ko cittaro ba zai ba, haka yake yi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wala yafirru, annabi ba, annabi Dauda baya gudu, idza laqa, idan ya gama da makiya. Wato azumin ya taimaka mana in za a yaƙi ba zai iya gudu ba, tunda bai raunana jikinsa ba. Yana azumin rabin shekara ne, rabin shekara ya halatta. An gane ko? Ba zai dace ran da za ta fi yaƙi wata ila bai azumi ba, sai kaga ya saba, sai kaga jikinsa ba zai rauni ba. Sai isa saboda yanayin azumin da yake yi, da ka yi azumin shekara guda in ka gamu da maƙiyi guduwa za ka yi. Idan kafirai aka zo za a yaƙi guduwa za ka yi. Amma da yake yana sararawa kansa, kuna gane karatun ai. La yafirru, baya guduwa, idza laqa, idan ya gamu da maƙiyi. An gane? To ina zai gudu? Ai jikinsa bai rauni ba, shine ma'anar karatun. Ai kuna ganewa. An Abdullahi bin Amrin, an karbo daga Abdullahi dan Amr, annahu qala, ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce afdalus sawmi, fiyayyen azumi inda na nafila ne, sawma akhi, azumin dan uwana Dawuda, annabi Dauda. Qala al-Iraqi, Imam al-Iraqi ya ce fihi dalilun, a wannan hadisi akwai dalili, lima qalahu al-Mutawalli, dangane da abin da Mutawalli ya faɗa, mina Shafi'iyya, ba Shafi'i ne, wa gairuhu, da waninsa, min al-ulama, in daga shauran malamai da suka ce saumi yaumin wa ifdari yaumin afdalu min sardi saumi. Azumin annabi Dauda yau kai gobe ba kai ba, ya fi azumin da za ka yi a jere kwanaki kana yi, kwana 5 ko kwana 10 kana yi.
Wa fi sahihi, ya zo a cikin Sahihul Buhari, innahu ahabbu siyami ila Allah, mafi soyuwar azumi zuwa ga Allah, wa innahu adalu siyami, shine azumin da ka daidaita wanda yafi kowanne fififi, yafi kowanne azumi falala da daraja inda na nafila ne. An gane shine me? Shine azumin Annabi Dauda. A wata ruwayar Annabi ya faɗa wa Abdullahi dan Amr ya ce la afdala min zalika. Domin sai da ya ce ya annabin Allah, ni zan yi azumin da ya fi na Annabi Dauda. Sai Annabi ya ce la afdala min zalika. Ta ga an gama. Sai ya ce babu wani azumi da ya fi wannan azumin falala, babu. In dai ba za ka ɗau tsarin sa ba shikenan. Shine sai ya ɗau tsarin nasa. Amma da ƙarshen rayuwar sai da ya ce kai ina ma dai na ɗau shawarar Annabi da ya ce ringa azumin kwana 3 a wata kawai ya isa. Ya ce shi zai iya sama da haka, yana jin nagarta, an gane, da samartaka. Ya ce to ka rinƙa yin kwana 2 azumi, kwana 1 ka sha. Ya ce a ba ni zan iya sama da haka. Ya ce ka rinƙa azumin Annabi Dauda ba shi ne ba yau gobe ka yi. Sai ce shi kai ni zan iya sama da haka. Ya ce la afdala min zalika. An gane, to azumin Annabi Dauda ya ɗauka ɗin ya ta yi. Qala al-jami'u afa Allahu anhu, babban malamin mu Muhammad al-Ethiopi ya ce al-haqqu, magana ta gaskiya, anna sawma Dauda, azumin Annabi Dauda, afdalu siyami, shine fiyayyen azumin nafila, wa adala, shine wanda ya fi shi kowanne daraja, wa ahabbahu, shi yafi soyuwa ila Allah, zuwa ga Allah, kama huwa fin nusus sahihati as-sarihati, kamar yadda ya zo a cikin nassoshi ingantattu kuma na kuru-kuru mala. Ina kalma kuru-kuru, la afdala min zalika, babu wani azumi sama da wannan, sai wani ya ce ma akwai wanda ya fi shi kuru-kuru. Annabi ya ce la afdala. Sun bayyana, sai Annabi ya bayyana mana yadda Annabi Dauda yake azumi. Sai ya ce kana yasumi yawman wa yafṭuru yawman wala yafirru, baya guduwa, idza laqa ay idza wajaha al-aduwa, idan ya karo da karo, idan suka yi gaba da gaba da maki, Annabi Dauda bai taɓa guduwa ba. To kaga azumin baya raunana shi, shi yake nufi. Wa bihi tanbihun, ashe a cikin wannan karatu akwai faɗakarwa cewa anna sawma yawmin, azumin wuni, wa fitr yawmin, da kuma shan wuni, to la yudhifu multazimuhu, wanda duk ya lazamce shi, ashe wai kaji baya samun wannan raunin malam, bal yahfazu quwwatahu, zai iya kiyaye karfinsa, kuma zai iya samun ainihin mashakka, wala wa yajidu fi sawmi mashakka, an gane, ba zai samu wahala a wannan azumin ba, kama kaddamna wa kamar da magabatar. Wa zalika sabanin surbi sawmi, kunji sabanin kai kwana 10 kana yi ko kai kwana 20 ma kana yi, wannan zai iya raunana ma jiki. Amma in dai zaka ɗau wannan tsarin na Annabi Dauda, kuna ji karatu ne, sai yasa wa kana la yafirru idza laqa, ana nuna mana in dai azumin Annabi Dauda zaka ringa yi, malam, Allah zai sauƙaƙe ma wannan, ba zai raunana jiki ba, ba kamar azumin kai kwana 10 kana yi ba ne baka ci ba, sannan ka zo kuma ka ringa dan ci, sai ka ƙara ɗorawa, ka ce sai na yi kwana 5, kwana 7 ka kana yi, wannan ya fi raunana jiki. Ana ganin karatun aiko. Fa innahu, domin shi wannan yunhiku, kaji ba, yunhikul badana, yana raunana jiki, wal quwwa, yana raunana ƙarfi, wa yuzilu ru'a sawmi, yana tafiyar da gardin azumin, sai ka ji duk ka kosa ka gaji. Li'annahu ya'tadahu fala yubali wala yajidu lahu ma'ana, ba wata ma'ana. Ai yau kai din, gobe kuma ka sha, gobe ka yi, to ka dan fi jin zafin sa. Dan yanzu in muka fara azumin Ramadana, duk inda muka yi 10 sai ka ji daina wahala, ko ba haka al'adarsa take ba? Sai ka ji daina wahalar da kai. Dan Allah ana ganewa, al'adar azumi ne. In dai za ka yi kwana 10 kana yi, yanzu mu gama azumi sai ka ji ba ma jin yunwa wuni guda saboda sabo ko. To sabanin wanda zan yi yau gobe in yi, sai ka fi jin yau in ka yi, gobe ka ci, jibin kai ka dan fi jin wahala, to ya fi lada ka ji. Jibi idan ka sha ka ci azumi, jibi idan ka sha, jibin za ka yi, ka dan fi jin zafin sa. Sabanin in kai kwana 10 kana yi, ina fatan an gane da kyau ko. To ran da kai kwana 5 kana yi, goben za ka dora za ka ji ba wahala. To mu kuma so ake a rinka dan jin wahala. Wala yafirru, baya guduwa, idza laqa, an faɗe shi ne a gurbin wannan azumi saboda me? Dan a nuna ma cewa shi wannan azumin malam na fidir yaumin ala siyami yaumin yana taimakawa malam, baya raunana mutum akan yaƙi. Haka na da shauran haƙoƙi ma waɗanda haƙoƙi ne na ɗan adam ko na iyalanka, baya raunanawa. Imam Tirmidhi ya ce hadisi Abdullahi bin Amr ɗin nan hadisi ne muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi. Akwai a'imma guda 13 da suka fitar da wannan hadisin. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisin hasanun sahihun, kaji ko, hadisi ne hasanun sahihun. Wa Abul Abbasi, Abul Abbas, in ka san waye Abul Abbasi, huwa sha'irul makki, wani mawaki ne kuma mutumin Makka ne, ala amma kaji makaho ne. Wai ismuhu, sunansa na gaskiya As-Sa'ib bin Farruha, Sa'ib bin Farruha.
Qala ba'd ahli ilmi, wasu daga ma'abota ilimi malamai suka ce afdalu siyami, fiyayyen azumi, an tasuma yawman, kai azumin wuni, wa tufṭira yawman, ka sha wuni. Wa yuqalu, ana cewa hadha huwa ashaddu siyami, wannan yafi kowanne ma wahala. Ba azumin da yafi wannan wahala, saboda in dai ka sha yau, in dai ka azumi yau, gobe ka sha, jibi za ka yi ka ji wahalarsa. Haka al'ada take. Saɓanin kamar yadda muka yi bayani a jiya, a ɗazu muka yi bayanin cewa ka jera kwana 5 kana yi, ko ka jera kwana 2 kwana 3 kana yi, an gane, sannan ka sha ɗaya, za ka ji ba wahala wannan. Amma in dai za ka ringa yin wannan shine ashaddu, ai ashaqquhu ala nafsi, ya fi zuciya, ya fi komai wahala, li adamu ta'awud, dan baka sabar mata ba, baka yi kwana 10 kana yi ba, ta saba. Kamar yadda misalin da na ga muku da azumi yanzu, duk inda muka yi na farko muke shan wahala, na biyu, na uku, amma da an shiga ga yance goma ta marmari, goma ta wuya, kuma ta ɗokin sallah, ai gaba ɗaya kuma an daina shan wahalar. Malam ya ce abin da babban malami ya tafi a kai na mutawalli min shafi'iyya cewa siyamu Dawuda afdalu, ya ce wannan shine zahirin hadisin malam. Zahirin hadisin nan yana nuna mana kuru-kuru malam, babu wani azumi da ya fi azumin Annabi Dauda falala. In dai kana son ka samu lada falala, ka ringa azumin Annabi Dauda. Allah madaukin sarki ya datar da mu, ya taimake mu, ya jibinci lamarin mu. Allah ya sa mana albarka abin da muka karanta. Ina ganin sai mu ya tsaya a nan. Allah ya sa masa albarka. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka jibinci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wa barik alaina wa wasi' alaina fi arzaqina. Allahumma ghfir lana warhamna wa barik alaina wa wasi' alaina fi arzaqina. Allahumma ghfir lana warhamna wa barik alaina wa wasi' alaina fi arzaqina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.